Kayi mun gani, Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware Rabba Allah ya ƙara dafa maka.
Hai! Ashe! Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwamnan mu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
So na daɗe ina kiraye-kiraye ga gwamnati ta dibi wannan wuri da idon rahama, kuma cikin ikon Allah ta dibi abin da idon rahama. Yau ga shi an yi wayi gari za a yaye yaro 630 da wajen uku. Saboda haka wannan babban jin daɗi ne gare ni da kuma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Godiya ta ga gwamna ya ƙara jajircewa bisa ga aikin da yake na alkhairi. Kuma muna roƙon 'yan majalisu da ciyamomi su shigo cikin wannan lamari, su sa ido ga ɗalibin da aka ba kaya daga nan. To in local government ɗinka yake, ka san ka sa ido ko yaro nawa ke gare ka a wurin, wanda za a ƙara taimaka mashi ya zauna da gindin shi. Yaron nan zai shi ma zai jawo su ya koya musu. Saboda haka muna godiya ga shugabannin makaranta, especially coordinator da registrar, yadda suka jajirce suka yi ayyuka bakin gwargwado, suka ga wannan makaranta ta kafu da gindinta. Ina mai jin daɗi, ina mai godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Katsinan mu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Mata da mazan mu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A jihar mu.
Kwalliya ta biya
Gwamna ka gyara Katsina yanzu.
Sunana Mustapha Haruna, kuma ina gode ma Allah a koda yaushe da Allah ya bani ikon kawo wannan rana. Ba zan iya misalta wannan farin ciki da nake ciki ba wanda ya same ni, abin alkhairi da ya same. Hakikanin gaskiya, wannan gwamna bamu da abin da za mu iya gode mai, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mai kare mai buɗi na alkhairi, sannan Allah ya taimake shi ya cimma nasarorin shi gaba ɗaya. Sannan mu kuma muna godiya saboda ya riga wanda ya bamu wannan kamar ya ɗauki ofa ce ta aiki ya baka, saboda mu dogara da kanmu, saboda bamu da sana'a. Matashi babu sana'a abun tsoro ne. Don haka yanzu zan koma gida in dogara da kaina, har ƴan uwana su raɓu da ni, saboda su raɓu da ni, ni ma wani ya raɓu da ni a ji daɗi. Don haka ina gode ma wannan gwamna namu. Ubangiji Allah ya ba shi ikon ƙara dagewa akan talakawan shi. Ya Ubangiji Allah ya taimake shi, duk nasarorin shi da yake nema Allah ya sada su da shi. Wallahi na samu aiki, saboda saɓanin haka na nemi aikin yin ma ban samu ba. Kamar nan ami na neme shi sosai, Allah bai sani ya dai ban da rabo dai ban samu ba. Saboda haka na daɗe kuma dama ni tunda na taso ina sha'awar sana'a hannu, kuma Allah ya taimake ni na zo ganin gaskiya an kare mana haƙƙin makarantar nan, cin mu, shan mu, suturar mu, gurin kwanan mu. Wallahi ko iyayenka haka za su kula da kai yadda wannan shugaba namu yake kula da mu, ya kula da mu. Sannan mun tsaya mun koyi sana'a sosai sosai. Wadan ni abin ma da na koma gida na je wani guri ina aikin, har aka yi mamakin yadda na zo na koyi aikin a cikin shekara ɗaya na iya. Ake yin mamaki, ake cewa dama can ina yi. Na ce wallahi dama ba na yi, sai a nan Allah ya taimake ni na dage. Da yake ana kula da mu, muna ganin da kamar ana takura mana, ashe son mu ake yi. Sai da muka tsaya muka yi karatun na ta natsu, muka dage, Allah ya taimake mu, kuma da izinin Allah muka koyi abin da muka koya. Yanzu gashi zan koma in dogara da kaina. Na gode, na gode. Wannan gwamna ba mu da abin da wallahi tallahi za mu iya gode mai wallahi dan
Farin cikin mu yau kuma ya wanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sunana Amina Abubakar, ina a Katsina Local Government, Katsina State Area. Ina matuƙar jin daɗi da wannan sana'a da na koya. Ina jin daɗi sosai, ina farin ciki, na yi murna sosai matuƙa. Ina godiya ga shugaba, ina miƙa godiyata sosai wannan jajirtaccen gwamna, ina miƙa godiyata sosai. Sannan ina alfahari da kuma shugaba namu, coordinator mu, muna farin ciki da shi gaskiya sosai, mun ji daɗi. Muna jinjina sosai ga kuma rijistara tamu, saboda uwa ce ta gari. Mun gode, mun gode. Wannan kayan sana'a da aka bamu, Allah ya masa albarka.
Assalamu alaikum, sunana Idris Lawal. Ina cikin jihar Katsina, amma local government ina Funtuwa. Muna godiya sosai sosai da abin da gwamnan mu Dikko Radda yake mana. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Ko mun koyi sana'a, kuma alhamdulillah sana'a ma ta amfani ne ta, saboda yanzu alhamdulillah mu hoto ba abin da bai mana ba.
Hoto ya ɗinka mana kaya, ya sai mana waya, ba duk abin da ake na more rayuwa. Wallahi hoto ba abin da zai mana, hoto ba abin da zai mana ba. To shi yasa alhamdulillah muna gode ma Allah, sannan kuma muna gode ma gwamnan mu duk wanda Allah Ubangiji saka mai da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara kare shi daga sharrin makiya. Insha Allah huɗu sai yi, insha Allah sai takwas. Yanzu haka ya ba mu kyautar kyamara, kuma wannan kyamara alhamdulillah kyamara ce mai tsada, kuma insha Allah za mu ci gaba da aiki da yardar Ubangiji. Allah ya ƙara mai lafiya nisa kwana, insha Allah sai ya ƙara maimaita, sai shekara 6 akan mulki, insha Allah sai ya ƙara shekara 6 nan gaba in Allah ya yarda.
Sako na ɗanye ne, ɗan Jibiya na zo na kawo. Shi ya ɗauki nauyin waƙar, ya ce in faɗa.
Sunana Maryam Yunusa. Na fito daga local government in Batsari, Batsari Local Government. To alhamdulillah, babu abin da za mu ce wa mai girma gwamna sai fatan Ubangiji Allah ya sa ya fi haka. Mun gode ƙwarai saboda ya taimake mu game da wannan sana'a, an ba mu kayan aikin yi. Na koyi film and photos ne. To alhamdulillah, da sai dai mu je shago mu yi, mu ma yara ne, to yanzu gashi mun tsaya da ƙafafuwan mu, mu ma mun samu namu na kanmu. Wallahi ban iya ba sai da na je makaranta na fara. Kuma alhamdulillah, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai, banda abin da zan cewa sai na gode.
Ina da farko dai suna na Abdulrahman Umar Malum, ina zaune a garin Malumfashi. Gaskiya alhamdulillah, gwamna ya yi matuƙar ƙoƙari, ya yi matuƙar ƙoƙari da wannan abu da ya mana, wannan kyauta da ya mana. Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Allah saka da alheri, Allah Ubangiji ya ba duk dama ta sake maimaita wannan shugabanci. Wrought iron shine welding kenan, Department of Welding. Alhamdulillah.
Ya kake ganin wannan sana'a da ka koya da kuma kayan aikin da aka baka za su taimaki rayuwa?
Gaskiya suna wannan sana'a mai inganci ce sosai, kuma za su taimaka. Kuma ina ba da shawara ga wa'anda Allah Ubangiji ya sa aka ba wa'annan kaya, su ma in sun je sun gina kansu, su dawo wa'ansu su gina su, saboda sana'a ce mai inganci sosai, sana'a ce mai inganci sosai.
Ya ce in faɗi maku babu cuta da cutarwa halin Dikko Raɗɗa.
Da farko dai suna na Umar Tukur Dabai, na fito daga karamar hukumar Danja, reshen jihar Katsina. Na yi karatu a Katsina Youth Club Village, na koyi Department and Film and Photography. Kuma cikin ikon Allah yau gashi mai girma gwamna jihar Katsina ya yaye mu cikin mu 634, wanda ina ɗaya daga ciki. To gaskiya wannan rana tana ɗaya daga cikin ranar farin ciki a cikin rayuwata wadda ba zan taɓa manta da ita ba, saboda mai girma gwamna gaskiya ya faranta mu, kuma ina ƙara mai addu'a Ubangiji Allah ya maimaita ya kuma ƙara ci gaba cikin wannan mulki nashi. Da ƙarshe ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
Sunana Zainab Yusuf Kaita. Muna godiya sosai gwamnan jihar Katsina, Allah ya baka huɗu so huɗu, Allah ya sa ka fito shugaban ƙasa. Muna maraba, muna alfahari da kai, mun gode sosai. Allah ya baka abin da kake buƙata duniya da lahira. Allah ya taimaki jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ka raba mu da matsalar tsaron nan. Na gode sosai. Ai yanzu ma ina zuwa shagon gidan mai itace zan kwashe in fara sana'a. In Allah ya so ya yarda, ina fatan da wannan sana'ar in zama ƙanwar Dangote. Ina fatan haka. Muna godiya sosai. Allah ya ba da abin da ake so.
Dikko